Shurafa'u ta annabi, girma sai girma, ni ban da kamar Sayyida Zahara ta annabi.
Salli alal hadi nabiyallah ƙarshen zance.
Ta annabi.
Tun kahon uzama wannan da faɗarsa ibada ce.
Ta annabi.
Jagoran.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu masu daraja, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma insha Allah kamar yadda muka ji malam yana so ya ƙara mana haske dangance da tambayan da na yi mishi na kasantuwar har akwai daga cikin malumman musulunci waɗanda suke da ra'ayi bayan manzon Allah akwai wani wanda ya magana da mala'iku.
Na'am.
Akar makalla, wannan shine tambayan.
Malam Mustapha, kamar yadda na gaya maka gaskiya ne, kamar yadda su wannan ɓangaren suka tafi.
Almajirin ku malam. Na'am. Mhm.
Wannan ɓangaren sun tafi cewa a cikin wannan al'umma ɗin babu wani wanda yake magana da mala'iku, in ji ma'aiki, sai khalifa na biyu.
Na'am. Na'am, wannan ita ce maganan waɗannan malumman.
Waɗannan malaman abin da suka tafi kan cewa babu wani muhaddath ko muhaddith wanda yake magana da mala'ika a cikin wannan al'umma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai khalifa na biyu.
Mhm. Mhm. Sai na'am, kenan dai a wannan maganan sun tabbatar cewa akwai wanda ya magana da manzan da mala'ika.
A cikin wannan littafi da suka kira Sahihul Bukhari
Na'am.
lil Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda ya bar duniya shekara ta 256.
Na'am. Na'am.
Wannan a cikin wannan wanda yake gaba ɗaya Buhari ne wanda nake shi, ba wai mai magana mujalladi ko wani abun nan ba.
Na'am. Mhm.
A cikin wannan shafi na 500, a shafi na 891, a nan ruwaya ta zo a hadisi mai lamba na a ƙarƙashin wannan kitabu a hadithul anbiya, a ƙarƙashin wannan hadisi wanda yake da lamba 3469, yake cewa hadisi ne daga an Abi Salama an Abi Huraira, suka ce annabiyillah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anin nabi, suka ce anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala innahu qad kana fi ma madha qablakum min al-umami muhaddathun wa innahu in kana fi ummati hadhihi minhum fa innahu Umar bin Khattab.
Na'am. Mhm. Na'am. Lamba, na'am. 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 Mhm. Mhm. Ana nabi sallallahu alaihi. Mhm. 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 Mhm.
Tamam malam, duniya gaba ɗaya ta ƙare.
Na'am.
Suka ce manzon Allah ya ce idan wato tabbas a al'ummomin da suka gabace ku na annaba wanda suka gabace ku cewa an akwai mutane waɗanda suke magana da mala'iku a al'ummomin da suka gabata.
Mhm. Na'am. Magana da mala'iku. Na'am. Mhm.
Sai ce amma a cikin al'ummata, suka ce in ji manzon Allah ya ce a cikin al'ummata idan akwai wani wanda yake magana da mala'iku shine Umar bin Khattab.
Na'am. Mhm. Da mala'iku. Na'am.
Duniya malam gaba ɗaya ta ƙare. Umar.
Mhm. Wannan ra'ayi ne na malumman ahli sunna. Mhm.
A ciki a shafi kuma na 800, 900, ita ma wata ruwaya ce shigen irin wannan.
Mhm.
Wancan a cikin kitabu hadithul anbiya, wannan kuma a ƙarshen fada'ilu ashabin nabi, kitabu fada'ilu ashabin nabi.
Kitabul, na'am, kitabul anbiya. Na'am.
A cikin wannan shi ma ruwaya ce, hadisi a shafi na 935, 935, hadisi mai lamba 3689, yake cewa laqad kana fi man kana qablakum min bani isra'ila rijalun yukallimuna min ghairi an yakunu anbiya
Mhm. Na'am. Na'am.
fa in yakun min ummati minhum ahadun fa Umar.
Na'am. Mhm. Na'am.
Umar maulana. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tabbas a al'ummun da suka gabace ku na bani Isra'il akwai mutane waɗanda mala'iku ke magana da su, ko da ku sun kasance ba annabawa ba ne.
Alaihi wa alihi wa sallam. Mhm. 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 Na'am. Ba annabawa ba ne.
Kaga wancan maganar da muka karanta a satin da ya wuce, muka ce muka kawo ka'idan mantiki ta na cewa magana da mala'ika bai da wani mulazama da annabtaka.
Ba shi ba ne zai. Na'am.
Qad Yajtami'ani wa qad yaftariqani. Wani lokaci zai iya haɗuwa, zai iya haɗuwa manzo ne.
Wanda yayi magana da mala'iku.
annabi ne Kaga in annabi ne dama yana magana da mala'ika, amma zai iya yiwuwa ba annabi ba ne kuma yana magana da mala'ika.
Mala'iku.
Kaga wannan ruwaya da suka kawo ta tabbatar mu da wata mace ya ce sun ce manzo Allah ya ce idan a cikin al'ummata akwai wani mutum mai magana da mala'iku, to Umar ne. Kaga riƙe wannan?
Na'am.
A cikin Muslim, littafin da suka kira Sahihu Muslim, a mujalladi na 3, a shafi na 1100, gashi nan, a shafi 1124, a shi ma Kitabu Fada'il Sahaba, a wannan hadisi din wanda yake cewa hadisi mai 20,000, 2398, Yake cewa shi ma dai daga wancan Abi Salama daga Aisha, sun ce anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu kana yaqul qad kana yakunu fil umami qablakum muhaddathuna, fa in yakun fi ummati minhum ahadun fa inna Umar ibn al-Khattab Minhum.
Da takwas. minhum.
Nan kuma ka sai ce sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan wa al'ummun da suka gabace ku sun kasance mi
Akwai masu magana da
akwai masu magana da mala'iku. To ya ce idan ya kasance a cikin wannan al'umma din akwai mai magana da mala'iku, to Umar na cikinsu.
da mala'iku,
Ita kuma wannan ruwaya din abin da ta yi magana, in ji wa? In ji littafin Muslim.
Na'am, wanda kuma littafi ne ingantacce a ɓangaren ahli sunna.
Ahli sunna.
Na'am.
Malam Mustapha, dangane da ita wannan magana din
Almajirin kuma. Na'am, na magana da mala'iku.
Da magana da mala'iku, wato ba matsalan mu cewa Umar yana magana da mala'iku ba Ko ba yi.
ko baya yi. Na'am.
Ba ita ba ce matsalan mu a nan. Wannan ruwayoyin, mutanen da suka biyo baya suke tafsirin wannan ruwaya din da tafsiri mafi haɗari a wujudin wannan addini na Musulunci sallallahu alaihi wa sallam. Mutane uku zan ɗauka in yi magana kan su, waɗanda suka tsayu, suke cikin wanda suka tsayu akan tafsirin wannan Wannan hadisi din.
hadisin.
Daga cikin mutanen nan, na farko Ibn Hajar. Na biyu Ibn Hajar da abin Tibi ko Tsaibi. Sannan Ibn Taimiyya. Sannan Ibn Qayyim al-Jauzi.
Na'am.
Waɗannan mutanen zan tsayu a kansu a yau kan haɗari da ke cikin maganganunsu dangance da Ma'ana ko tafsiri na wannan.
dangance da ma'anan wannan hadisin.
Daga ciki wannan Ibn Hajar da shi za mu fara a cikin littafin shi Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, mujalladi na aljuzu sabi, Darul Fikir, at-taba'a wa nashr wa tawzi. A cikin mujalladi na 7, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan, ya yi magana tuna Bukhari dama ya yi mashari a ƙarƙashin wannan ruwaya ɗin mai lamba 3499, yake cewa innahu qad kana fi ma mada qablakum min al-umami muhaddathun, wa innahu in kana fi ummati hadhihi minhum fa innahu Umar bin Khattab. Ibn Hajar yake magana, wacce ruwaya ce da muka kawo a cikin Bukhari, yake magana cewa mi a cikin wannan al'umma din sun ce manzon Allah ya ce idan akwai mai magana da mala'iku shine Umar. Jayyid. A gaba a wannan shi ma kitabu ahadithul anbiya shine ko nan kuma a cikin wannan shi ma ya ƙara kawo fada'ilu sahaba a wannan hadisi mai lamba 3689, yake cewa Laqad kana fi man kana qablakum min bani Isra'ila rijalun yukallamuna min ghairi an yakunu anbiya. Fa in yakun fi ummati minhum ahadun fa Umar. Yake cewa wato idan ya kasance wato a cikin wannan al'umma din, kamar yadda ya magana a cikin annabawan, a cikin al'ummar Bani Isra'ila suka gabace ku, akwai mutane da suke magana da mala'iku Kuma ba annabawa ba ne.
kuma ba annabawa.
Sai yake cewa ba annabawa ba ne. Ɗaya daga cikin ishkalin da za mu yi wannan ruwa, tsakaninka da Allah, inda mu muka fito muka ce a imma magana da muke a imma suna magana da mala'iku.
Na'am.
Khadija tana magana da mala'iku, Zahra Fatima tana magana da mala'iku. Duniya za ta nemi ta haɗe sunanmu 'yan Shi'a, sunanmu gulu, masu guluwi. A nan muka ce Amirul Mu'minin ya fi sauran annabawa, amma wani kira mu ya dinga jawo mu ayan Alkur'ani, sai da ya nemi ya sauke mana Alkur'ani, wani ba wahabi ne. Allah ya tare. Ka gani ko? Sannan kamar yadda muka magana, wannan yana ƙara nuna mu cewa babu mulazama tsakanin magana da mala'ika da kuma annabta. Zai iya yiwuwa su haɗu, zai iya yiwuwa rabu.
kuma su
Amma zance mafi haɗari, Malam Mustapha, dangane da wannan hadisi ɗin daga bakin Ibn Hajar, me yake cewa a cikin shafi na 400 a ƙarƙashin wannan hadisin, amma shafi na 407, yake cewa ƙauluhu minhu ahadun, inda yake cewa wa ƙauluhu wa in yaku fi ummati, inda yake magana wancan idan ya kasance a cikin al'ummata akwai mai magana da mala'iku, ya ce ƙila lam yarid, lam yurad kai hadha alqawl mawrud tardid fa inna ummatahu afdalul umam. Ka fahimci abin da yake so ya magana? Ibn Hajar yake cewa waccan maganar da manzan Allah ya faɗi ba wai magana bace wadda za a yi tardidi kanta.
Na'am, na cewa
Manzan Allah yana tabbatar da cewa bayan shi ko kuma a cikin wannan al'umma babu mai magana da mala'iku in ba Umar ba, In ba Umar bin Khattab, in ba khalifa na biyu ba.
bin Khattab.
Saboda ya ce ba wai ba ɓangare ba ne na za a yi tardidi, ba wani kokwanton da za a yi.
ma
Wato tabbas manzan Allah yana nufin Umar yana magana ya magana da mala'iku ko yana magana da mala'iku.
Umar bin Khattab ya yi magana da
Ya ce saboda mi? Daga cikin dalilai yake cewa akwai cewa ita wannan al'umma din fa inna ummatahu afdalul umam. Wa idza sabata anna dhalika wujida fi ghairihim fa imkanu wujudihi fihim aula. Wannan bawan Allah yake cewa mi? Yake cewa idan ya saboda mi? Farko dalilin shi cewa wannan al'umma din ita ce mafificiyar al'umma a cikin al'ummun da aka yi.
mafificiyar
Don Allah, don Annabi, lokacin da muka zo muka ce Fatima salamullahi ta fi kowa, ta fi Maryam, ka ɗauko wancan hadisin da muke.
alaiha, na'am, Na'am. To kuma shi mai iskali lokaci guda ya manta da wannan magana.
Ka gane ko? Inda muka zo muka ce Khadija, da muka zo muka ce Khadija salamullahi alaiha ita ce uwar muminai da tafi kowa. Saboda ni manzan Allah ya kawo ta cikin waɗancan, ba magana uwar muminai ba, matan da suka fi suka kamala, Suka cika kamala, da duniya za ta nemi ta tashi.
cika kamala, na'am.
Ai mun ka karanta baya ko?
Tabbas.
Ibn Taymiyyah ya share sunanta, su wane ne, su wane ne sun share sunanta. Yake cewa saboda haka ya tabbata cewa idan ya tabbata cewa a cikin al'ummun da suka gabace mu akwai waɗannan, to dole a samu a cikin wannan al'umma din, saboda wannan al'umma su suka fi.
Su suka fi cancanta da a samu masu magana da mala'iku.
Shine yake cewa wa inna ma awradahu mawrudut ta'kid. Saboda wannan an kawo shi ne a matsayin mi wuri wanda yake an yi ta'akidi ne kan wannan. Musiba ta gaba Yake cewa wannan magana mutane saurara su fahimta da kyan gaske, saboda tana da haɗari. Yake cewa saboda kamar yadda muka yi magana cewa duk waɗannan mutanen sun yi ƙoƙarin su kore dukkan abin da ya tabbata kan a'imma alaihi salatu wassalam, amma sun tabbatar da su Ga waɗansunsu.
ga waɗansu. Na'am, tare da cewa wannan jinin manzon Allah ne.
dukkan abin da ya tabbata na matsayi da kima da ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wataala ga a'imma, layi na Banu Umayya ya kore shi, amma ya tabbatar da shi ga Waɗansunsu.
ga waɗansu mutane.
Yake cewa a cikin shafi na 408: وقد تكون الحكمة fi takthirihim mudahatu bani Isra'il fi kathratil anbiya'i fihim. Yake cewa falamma fata hadhihi al-ummata kathiratul anbiya'i fiha.
Na'am, kasratul anbiya.
Kathratul anbiya'i fiha likauni nabiha khatamul anbiya uwidu bi kathratil mulhamin. Wannan bawan Allah yake cewa to idan ya kasance a cikin wannan al'umma din, ita wannan al'umma din a cikinta ne ke shi wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
alaihi Wasallam.
Wato abin da yake so ya nuna shine cewa wato akwai wasu mutane, saboda a zamanin Bani Isra'ila kamar alfahari ne. Ka fahimta ko? Yawan waɗannan masu magana da mala'iku ya kasance kamar abin alfahari ne. To a cikin wannan al'umma ɗin bayan tafiyar, saboda manzan wannan al'umma ɗin shine wa? Shine khatamul anbiya.
Alaihi wa sallam.
To an canza, wato tun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabtaka, shine ƙarshen annabawa, shine ƙarshen manzanni a wannan al'umma ɗin.
Can
To kasanto wannan, to ba zai yi a yi wani annabi ba. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe wannan ƙofa annabtaka ɗin, amma akwai wasu mutane waɗanda suke magana da mala'iku sun taka mataki iri ɗaya na annabi da annabtaka. Saboda haka mi ita wannan al'umma ɗin aka canza ta, aka canza wannan al'umma ɗin zuwa mi yawan mutane waɗanda suke magana da Mala'iku.
mala'iku.
A nan Tsibi shi kuma yake take rawai rawa mafi haɗari da kusakuran da ya aikata a ciki. Wa ƙala Tsibi yake cewa al-muradu bil muhaddathil mulham albaligu fi dhalika mablagan nabi sallallahu alaihi wasallam fi sirri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tsibi yake cewa abin da ake nufi a cikin wannan magana waɗannan mutanen da ake ce ma Yawa, wanda ake ce ma al-muhaddath ko muhaddith, waɗannan mutanen masu magana da mala'iku, abin da ake ne ya ce mutumin da ya taka mataki da matsayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin sidiq.
wanda shi Ibn Hajar ya kawo.
Shi yasa muka ce dukkan abin da muka ya tabbata ga a'imma, waɗannan mutanen sun tabbatar da su ga wasu a'imma.
waɗansu mutane.
Umar malam yake cewa mi ya ci gaba da cewa fa in yaku fi ummati ahadun hadha sha'nuhu fa huwa Umar, faka'annahu ja'alahu fi inqita'i qarinihi fi dhalik. Yake cewa, ya ci gaba da cewa mi wa yu'ayyiduhu hadith law kana ba'di nabi lakana Umar. Umar maulana yake cewa mi yake cewa wannan magana, wannan hadisin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da cewa Umar bin Khattab ya taka mataki irin na annabi a cikin sidiq.
maganan da ya kawo.
In ji wa? In ji Ibn Hajar.
Lokacin da muke hitowa muna cewa a imma sun fi annabawa da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wahabiyawa tsika jikinsu ke tashi, jiyojin wuyan suke tashi, kaninsu suke neman su karo da juna.
To kuma ga wasu ma sun yi muƙayasan shi da Annabi Muhammad wanda yake shine
Ga wasu. Za ka ji mafi muni daga cikin munin muni.
Ya Allah.
A cikin Ibn Taymiyya, wannan littafin nashi, Kitabun Risalatu Safdiyya ta alifi Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, gashi ta haƙiƙa a Dr. Muhammad Rashad Salim, juzul awwal. A cikin wannan littafi, Malam Mustapha, wannan bawan Allah a cikin shafi na 252 yake cewa, inda yake cewa kama sabata fi sahih, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala annahu qad kana fil umami qablakum, ko qablakum muhaddathuna, fa in yakun fi ummati ahadun fa Umar.
Almajirin kuma.
Jayyid. Anan ba mu da wata matsala. Ko gama ba mun cewa da ya magana da mala'ika da kai magana a wurin mu da ɗaya ne. Amma tsaya ka ji, ya ce fa Umar kana muhaddathan mulhaman wa huwa afdalul muhaddathina min hadhihi al-ummati allati hiya khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan kuma ya Ibn Taymiyya, ina ka samu ta? Kaga ƙari kan wancan hadisi.
Ƙari akan wancan magana na Ibnu
Duka waɗannan hadisan da makaranta, Bukhari da Muslim, ba inda aka ce afdalul muhaddath Umar. Ku tsaya da ƙarye ku, ku tsaya ku ce da ƙarye ku, ku ce yana cikin masu magana da mala'iku, shikenan, shikenan.
Amma shi Sai a bar magana.
Tuba lakum. Amma ka zo ka ce shine afdal, wanda ya fi kowa daga cikin, to ina ka samu wannan magana?
Kuma ya ce sabata fi sahih.
Kuma ya ce a cikin sahihi.
Sannan a sahihin da kuka karanta ba wannan guntu.
To tsaya ka ji wannan mutumin me yake fassara muhaddath, mai magana da mala'iku. Yake cewa a cikin wannan shafi na 253, yake cewa walaysa fi awliya'i hadhihi al-umma man ya'khudhu anillahi subhanahu shay'an bila wasitatin nabi afdalu min Umar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minka ya Ibn Taymiyyah. Wa abin da yake fassara mai magana da mala'ika, ya ce a cikin wannan al'umma ta manzon Allah kakakaf babu wani mutum da yake an sa
Na'am, ya amshi saƙo.
Ya anshi saƙo daga wurin Allah subhanahu wata'ala ba tare da wasuɗan manzon Allah ba sai Umar.
Sabuwar magana.
Umar, sai Umar.
Shi waton ba sai ya jira daga manzon Allah.
Shi baya jiran manzon Allah, bai da ma wani business da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma ga ya rubuce ki a cikin littafin Ibnu Taymiyyah.
Gashi Kitabu Ar-Risalatu Safdiyya.
A ce.
Bai da buƙata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da na zo na ce Ali ya fi kowa, wannan me yake nuna? Ai kamar yadda Ibn Hajar ya yi magana cewa wanda ake ce ma wannan mai magana da mala'ika, wato ya tabbatar da hadisin, yake cewa Umar ya taka matsayi daidai da na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To shi kuma har ya zo har ya ma yi abin nan, har ya wuce.
Ya saboda ya taka mataki daidai da na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka bai da buƙatar ya jira manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, bai da buƙatar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kai tsaye yake an sako Daga wurin Allah subhanahu wataala ba tare da wasiɗar khatamul anbiya
saƙon shi daga Allah. Ajaba.
alaihi salatu wassalam ba. Waɗannan maganganun, idan da yanzu ni na faɗi wannan magana kan Ali, da wani ya kira ni ya tashi ya sabke min Alkur'ani.
Na'am, sanda gashi rubuce a cikin littattafan ingantattu na su wancan wahabiyanci.
Shi Umar baya da buƙatan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ibn Taymiyyah rubuta. To amma wannan mai sauƙi ce, bari ka ji wadda tafi kowace muni.
Tamatul kubra.
At-Tammatul Kubra. Wacce tafi kowace muni, har Ibn Taymiyyah din daga cikin almajirai na wannan makarantar ta Banu Umayya ta Ibn Taymiyyah.
Waɗanda suke zargin mutane da shirka, idan ka je karin gumi ɗakin Allah mai alfarma ko karin gumi ƙyallen da ke jikin Ka'aba, za su ce maka kayan shirka, ko ka rungumi shabakin manzan, ka je shabakin manzan Allah ka rungumi dare na manzan Allah, su ce maka kayan shirka, ko kaburbura, kana bauta kaburbura. Barka ji. A cikin wannan littafi, Atharul Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya wa ma lahiqaha min a'mal, Miftahu Darus Sa'ada sunan littafin, wa Manshuratul Wilayatul Ilmi wal Irada, ta'alif al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub Ibn Qayyim al-Jawziya, wanda ya zo duniya shekara ta 691, ya mutu shekara ta 751. Ta haƙiƙ Abdulrahman bin Hassan bin Fa'id. Shi yayi mujalladi na 3, Darul Ilmil Fawaid. A cikin shafi na 1540 yake cewa, shi ma ya kawo wacce ruwaya, fafi sahihaini an Aisha, ya ce anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, na faɗi shafi ko, ya ce ya ƙul qad kana fil umami qablakum muhaddathun fa in yakun fi ummati ahadun minhu fa Umar bin al-Khattab. Kamar yadda muka karanta a baya. Yake cewa wa fi Sahih Bukhari daga Abi Huraira, ya ce manzon Allah ya ce laqad kana fi man kana qablukum min bani Isra'ila rijalun yukallamuna min ghairi an yakunu anbiya'i fa in yakun fi ummati minhu ahadun fa Umar. Wannan duk mun karanta shi baya. To ga yanan a nan yake cewa wa fi sahihaini an Umar annahu qala wafaqtu rabbi fi thalath. Anan ma ba mu da wannan matsala. Wato Umar ya yi wasu abubuwa wanda suka dace da Ubangiji, wato suka yi abin nan, suka yi muwafaka da Ubangiji subhanahu wata'ala.
suka yi muwafaka,
Ubangiji ya kawo wasu abubuwa suka dace da abin nan. Anan ba mu da matsala da wannan. Can ya tai yake cewa wa fi Sahihil Bukhari, ka tsaya ka ji magana mai haɗari. Yake cewa daga Anas ƙala ƙala Umar, Umar yake cewa wa faqani Allahu fi thalath. A'udhu billahi.
Shi Allah ne ma ya muwafaka da shi.
Allah da kanshi ya yi daidaito da shi, ba Umar ya yi daidaito da Allah ba.
Ajaba. Kamar Allah ya bi ra'ayi ne.
Allah shi ya yi daidaito. Wato Allahu subhanahu wa ta'ala yana zama har sai lokacin da Umar ya yi zato, sai ya tabbatar da zato, ya ce abin da nake so in faɗi kenan.
Na'am, abin da nake so kenan shine Umar ya yi.
Abin da nake so kenan. Allah da ke da ilimi wanda yake bai da ƙarshe, la mutanahi, shi ne yake jira sai Umar ya yi zato, sannan sai su daidaita.
sannan shi daidaita da zaton. Ajab.
A nan yake cewa ƙasa kuma yake cewa wa fi sahihaini, muni mafi muni. Yake cewa annahu lamma qama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li yusalli ala Abdullah bin Ubay
bin Salul.
Ibn Salul ra's al munafiqin, qama Umar fa akhadha thawbahu.
Tofa.
Na ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato ku saurari wannan maganar, ina son mutane saurari wannan magana sosan gaske, su fahimci yadda ake saukar da kima ta manzon Allah, a ɗaga ta wani.
a ɗaga ta wani mutum.
Kiman manzon Allah ake saukarwa.
Na'am, lokaci guda a ɗaga
Lokaci guda ake ɗaga kimar sahabin manzon Allah. Yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yi ma Abdullahi dan Ibn Salul sallah, wanda yake ra'asul munafiqin ne, shi yana cikin manya-manya na munafikai, ko ma shine shugaban munafikan. Sai Umar sai kama rigar manzon Allah ya jawo shi.
Ajab.
Waƙala, sai Umar ya ce ya Rasulallah, a tusalli alaihi wa qad nahaka Allahu an tusalli alaihi?
Faqala Rasulullah innama khayyar. Wato nan yana magana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da Umar ya jawo shi, ya ce kai baka san addini ba.
Alaihi wa sallam.
Abin da yake so ya nuna mai kenan. Manzan yake gaya yake cewa wannan munafiki, shugaban munafikai, ka zo kana mai sallah.
Ga wada Allah ta'ala ya ce maka. Ajab.
Kai baka sanin addini ya manzan Allah sallallahu alaihi wa ya Muhammad, alhali ni na fi ka sanin addini. Wato Umar yana tunatar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam addinin musulunci.
Yana tunatar da shi ne Na'am, akan addinin musulunci.
Yake cewa ni sai manzan Allah, wato kai ka ce kamar dan sanda ne yanzu ko soja ko wani abu ya zo tara mutum ya ce me yasa kai wannan? Sai ka ce wallahi constitution, dokokin ƙasa sun bani zaɓi ko in yi ko kai in yi. Inna ma khayyarani Allah. Yake cewa faqala, sai Umar yake ce manzon Allah ya ce Allah ya bani zaɓi. Sai Umar yake ƙara sanar da manzon Allah, tunatar da manzon Allah, yake ƙara nuna mai addini, yake cewa astaghfir lahum am aw la tastaghfir lahum in tastaghfir
Na'am, istaghfir lahum.
In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. To da kayi da ka kayi, to ka sani cewa kai baka san Alqur'ani.
Shi waton Umar ya ja ma manzon Allah wannan
Umar ya jama manzon Allah wannan ayi. Umar bin Khattab shi ya jama manzon Allah wannan ayi, yana karantar da manzon Allah Alqur'ani, saboda manzon Allah bai san Alqur'ani ba.
Ajab. Shi saboda ƙarƙashin wancan ruwayan da ya gabata mubasharatan.
Saboda ni Jibril da ya kawo manzon Allah, Jibril, manzon Allah bai fahimta ba, amma Umar tun da yana ansa daga Allah subhanahu wataala ba tare da wasuɗa ba, sai ya fahimci wannan aya yana karantar da manzon Allah. Ka fa sani ya manzon Allah, ya Muhammad. Yake cewa fa salla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, fa anzalallahu azza wa jalla wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, fataraka salata alaihi.
Kenan Allah ya ya ƙarfafa Umar.
Sai Allah Sai Allah ya ƙarfafa Umar.
Ya rabi da maganar aikin da manzon
Ya ƙyale manzon Allah, sai manzon Allah tun daga sannan sai bai ƙara aikatawa. Ya bi wa?
Ya bi Umar.
Ya bi Umar. Manzon Allah ya bi wa? Ya bi Umar.
Manzon Allah ya bi Umar.
Umar ya Allah ya yi daidai, ya yi muwafaka da Allah da Umar ko bai ba?
Ya yi muwafaka ƙarƙashin
Saboda Umar ya karantar da annabi addini, annabi ya kiyarda, Allah ya ƙara sauko aya.
Sai da Allah ya ce mai to ka sassato ka bi magana Umar kenan.
Ka bi maganar Umar, saboda yana karɓa ba ta hannuna ba, ba ta hannunka ba.
Tofa.
Yake cewa fa'iza kanat hadhihi muwafaqatu Umar li rabbihi fi shar'ihi wa dinihi. Yake ci gaba da cewa to idan ko Umar, Allah subhanahu wata'ala ya yi muwafaka da Umar a cikin shari'a shi.
Na'am, ya bi ra'ayin Umar.
Ya Allah ya bi ra'ayin Umar a cikin shari'a da addini.
Tofa.
Sai yake cewa mai tsaya ka ji waɗannan mutanen da suke cewa tauhidi, ina tauhidi? Shi yasa muka ce ƙarya suke, wallahi ƙarya kuke izala. Ku mu ku ce mu ku zo ku yi mana abu, ina tauhidi na? Sai sun sauka da darajar manzon Allah.
Na'am, wanda shine Allah ta'ala ya daga darajar shi akan kowa.
La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Kuma Allah ta'ala cewa
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Hasana.
Ko iswatun hasana.
Na'am, kuma wa ma atakumur rasul
Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu Fantahu.
fantahu.
Amma Umar ne yake koya manzon Allah addini nan wurin. Kaji Allah ya muwafaka da Umar a cikin addini da shari'a. Zaka ji tsantsagoran shirka da kafirci.
Ya Rabb.
Sai yake cewa yantiqu bi shay'in fayakunu huwa al ma'mur al mashru'. Bari in ƙara karanta. Yantiqu bi shay'in fayakunu huwa al ma'mur al mashru'.
Tofa.
Umar zai yi magana, wannan magana sai ta kasance mai Malam Musa ba
Ita ce umarnin da shari'a.
Ita ce umarni da shari'a za ta hukanta.
Sabuwar magana.
Shirka ta gaba.
Wai an tashi daga maganar manzon Allah.
Ai shi a je yake gefe, to ai baya fahimta addinin. Ai in Jibril ya kawo mai wahayi baya fahimta, Umar ne yake fahimta. Umar kaɗai ke fahimta addini, shi kaɗai ke fahimta Jibrilu in ya kawo wahayi.
Kuma kai ai ba ma nuna mu cewa yana ansa ta hannun Jibril ba.
Na shi an ka ce bila wasita ne.
Bila ba Tare da ɗan aike wani Ko mala'ika bai shiga shi tsakanin shi da Allah.
Shi ko mala'ika bai shiga tsakani.
Za ka ji wani kafircin. Fadhalika la yab'udu muwafaqatuhu lahu ta'ala fi qada'ihi wa qadarihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To saboda haka ma bancin Allah ya yi muwafaka da Umar a cikin shari'a shi da addini.
Kuma ya zama ita ce Umarni.
Kuma magana Umar ita ce take zama umarnin addinin musulunci. Sai ya ce to saboda haka baya ba wani abu bane kasanto Allah subhanahu wata'ala yana muwafaka da Umar a ina? A cikin qada da qadar na Ubangiji, na Ubangiji.
To fa.
Yantiqu bi shay'in fayakunu huwa al-maqdi al-maqdur.
Shi Umar ɗin kenan.
Shi Umar zai magana, sai wannan magana ta kasance Allah subhanahu wata'ala ita zai haukanta.
Ya ce hukunci ne tabbatacce.
Hukunci ne tabbatatu daga wa? Umar. Ina Muhammad? Babu shi malam, babu shi.
Kenan maganan da ma za mu je cewa mafi yawanci za mu ce Allah ya kaddarta ai kaza.
Allah ya kaddara, amma mi kafin ma ya kaddara ɗin nan yana jiran Umar ya zanna ya zato, sai Allah ya ce abin da nake nufi kenan.
Umar ne ya kaddara.
Saboda mi? Saboda yana da alaka da shi ba tare da wasuɗa ba.
To yanzu da da manzan Allah ne aka ce yana da irin wannan matsayi
Waɗannan mutanen wani ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Idan na zo na ce maka amirul mu'minin yana da wannan matsayin, ina wahabiya wanda ke kiran mu suna mu abin nan? Mun ce Ali annabawa muka ce yafi, ba mu ce yafi ma'aiki ba.
Ba ya fi Annabi Muhammad ba.
Kuma muka ce shi mabiyi ne daga cikin mabiyan manzan Allah. Muka kawo ruwaya daga Ahlul Bait cewa ana abdun min abidi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muka ce Zara tana magana da mala'iku, muka ce amma kaji waɗannan mutanen, kaji Umar
Shi
yana an sa wahayi daga wurin, ba wahayi ba, yana tare da Allah subhanahu wataala bila wasita ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Har
Sai ya jira shi ya yi tunani, Ubangiji kanshi sai ya jira shi ya yi tunani. Wannan insha Allah azim, saboda na ga mun ci lokacin masu kallo.
To Akar makalla, insha Allah za mu je hutu.
Sati mai zuwa mun ci gaba.
Masu kallon mu masu daraja, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a dakace mu.
Girma sai girma, ni ban da kamar sai da Zara ta Annabi.
Ya ahadin samadin da kai zan buɗe ƙasidata.
Ta Annabi.
Alfarmar ƙa'im ka yarda na cimma buƙatata.
Ta Annabi.
Na ɗauko waraka da alƙalami zan shelanta.